To, barkanmu da dawowa. Akramakallahu, kafin mu je hutun rabin lokaci ka yi mana bayani dangane da mafi yawancin cututtuka dangane da abin da muke ci ne mu muke jawo kanmu, har ka ba da misali da ƙasar Saudiyya kusan shekara 40 da suka wuce, sai likita ya je asibiti ba abin nan da makamantansu. Har ka ba da misali cewa ya kamata a ce gwamnati ita ne ta sama wa mutane irin waƴannan abubuwa na rayuwa da
Abin da za su ci mai kyau da lafiyansu da ilimi.
Da kuma tsaro.
Ah, to ai idan akwai wannan ma tsaron ma ba za a sami abin da zai kawo barazana.
Eh, tunda mutum yana da abin da zai ci, to me kuma zai Ka fita baka wahala Ka fita baka wahala wajen nema ba.
Eh, ai ba za a kawo ba. ko a wadace.
Haka ne. Eh, to da wannan zai yi sauƙi sosai ma. To bari mu duba maganan ilimin taurari da muka tattauna kwanaki can. Ina so za mu kwatanta shi da kimiyya ne na yanzu muke ciki. A yanzu an yi waƴansu na'urori wanda daga yanzu daga America da muke zaune a studio ɗinmu za su iya sa kyamarar da za ta ɗauko mu muna wannan program ɗin da makamantansu. Ko kuma a'a, harka ce ta bincike na CID, CIA, FBI, waye da sauransu, DSS, duka za su iya sa na'ura wanda za su hasko mu su ga me muke yi, ko a ga ɗan adam nawa ne a cikin gidan nan, duk kuma kyamara za ta iya abin nan. To kafin zuwan waƴannan kyamarorin, akwai bayin Allah da Allah ya hore musu da wannan idanuwa nasu, haka za su kalli gida sai su ce, "Okay, ai ga ma shi can a zaune akan kujera yana kaza kaza da makamantansu." Daidai da irin wannan labari da kyamara zai baka. A wancan lokaci sai a ce ai sihiri ne, tsafi ne da makamantansu. Mun ba da misali, za ka ɗauki hoton hannunka ka ɗora akan na'ura, zai iya maka bayanin komai da komai. Yadda kazalika mutum zai kalli zanen hannunka, shi ma ya maka bayanin da wancan na'ura zai maka da sauransu. Wancan an ce sihiri ne ko kuma tsafi ne da makamantansu. To ga waƴannan na'urori na kyamara da duk waƴancan abubuwa da mutum yake yi za su yi. Kyamara zai iya gaya maka abin da ka ci da makamantansu. Ido ma zai iya kallon cikinka ya ce maka ka ci kaza, ka ci kaza, ka ci kaza da makamantansu. Ya za ka gwama waƴannan abubuwa? A rarrabe mana, tunda wancan an ce tsafi ne ko sihiri ne ko wannan. To ga yanzu kyamarori kuma suna yi, su kuma tsafi ne ko sihiri ne?
To akwai ai abubuwa mun faɗa, ilimi fanni-fanni. Akwai masu yin tsafin a da, akwai kuma naturally halitta ne. Halitta ne. Saboda haka mutum yana iya hango wani abu based on nature nashi na halittar da Allah ya masa. Amma ba su da yawa, irin waɗannan ba su da yawa a cikin al'umma. So mun yi magana cewar idan halitta ne, wannan ba matsala ba ne tunda Allah ne ya halicci mutum da shi. Amma kuma akwai ɓangaren irin wannan na tsafi. Na tsafi shi ne aka haramta cewar mutum kar ya yi amfani da shi don zai kai mutum zuwa ga kafirci. Mun fahimta? Kamar yadda muka yi magana kan ilimin taurari, akwai white magic, akwai black magic, akwai brown magic. To amma mun yi maganar cewar white magic wannan za a yi amfani da shi don gano wani sinadari ko zinari ko azurfa ko wani sinadari mai tsada haka wanda za a iya ke technology ko su amfani da shi, irin su ne sinadarin nickel da makamantansu. To wannan ba zai zama matsala ba tunda abu ne na amfani na duniya. To saboda haka shi yana cikin wancan bayanin tambayan da ka min yana cikin wannan layin ne. Yawwa.
To shi na na'urar yanzu babu black magic a ciki?
Eh.
Tunda a ɗan adam duk abin da na'urar zai yi yanzu shine fa ɗan adam yake yi shekaru aru aru baya da
To abin da nake tambayan ka, abin da nake so ka gane. Wannan abin da na'ura take yi, ai shi ne ake nufi da kimiyya and technology ne. Ka gane? Ai technology ai is simple. A maimakon da da mutane ke faɗan kaza, yanzu ga shi na'ura ne za ta yi, ba sai ka wahala ba.
Yanzu misali mikiya a halittanta na ido tana iya zooming, Tana iya hango abin da yake kilomita mai nisa. Kazalika kyamara ita ma tana iya hango abin da yake kilomita mai nisa. Sai aka ce to, ai masana sun yi amfani ne da idon mikiya har suka creating ɗin lens na kyamara da yake ainihin zooming da makamantansu. Sai kuma aka samu kuma a cikin mutane su ma akwai wanda su ma suna da irin waɗannan halitta ɗin, za su iya zuƙo abu da idonsu daga nesa, amma kuma still an kira waɗannan mutane matsafa.
Ai na gama ba da amsa ai. Na ce akwai natural halitta, kamar yadda mikiya take halitta ne, shi ma a cikin ɗan adam akwai masu irin wannan. Ka fahimta? Kamar misalin mai kambun baka. Kaga kambun baka halitta ne, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin shi ma wani ya dubi wani sahabi ya ce kai, ya ga ya cire kaya, ya ga bayan shi, ce kai wane kana da kyau, sai ya faɗi kamar ya suma. Annabi ya ce wannan abubuwa da Allah ya ƙaddara bisa ga halittan ku, idan mutum yana ya daina ɗan cutar da ɗan uwan shi. Kaga wannan akwai shi a halitta ne.
Wani ma bai san yana da shi ba.
To ya?
Wani ma bai san yana da wannan.
Wani ma bai san yana da shi ba. Saboda haka idan duk mai kambun baka abin da ya ce, in ya ce kaza, to sai abin ya faru. Ka fahimta?
Don haka ne akramakallahu ya kamata musamman ma a ƙara zurfafa ilimi. Malamai kenan nake magana. Domin kana saurare, mafi yawanci za a ce ai kafirci ne, ko kana wani kafiri ne, ko matsafi ne kai, sorry, ba kafiri ba, matsafi ne, ai mahisirci ne. Amma ba a kawo irin waɗannan bayanan da kai yanzu cewa akwai wanda fa naturally halittansu ne da makamantansu. So in aka ga mutum na haka, to saboda irin wancan fatawoyi da ake badawa, to duk sai ka ga an tafi a haka. Kawai ai wannan sihiri ne kawai yake yi. Ba a tunanin cewa akwai wanda ke halittar shi ne.
To ai baka sani ba. Dan yanzu wasu mutane in na gaya musu magana suna jin tsoro, saboda idan na faɗa musu sai abin ya zo ya faru. To ni na san yanda abin yake? Ban sani ba. Saboda haka hatta ni a kaina idan na faɗi magana a kan nawa sai ya faru. To haka Annabi ya ce to irin wanda suke da wannan abun su rinƙa faɗan alheri. Ka fahimta? Kuma wanda suke da irin wannan sinadarin a jikinsu. Na gaya maka lokacin da UFO suka kama ni, sun ce ina da irin wannan sinadarin guda 11.
Na wannan DNA ɗin.
Eh, ina da shi. Albert, masanin physics.
Mai ƙaton kan nan.
Eh. To ai da ya mutu ai an cire ƙoƙon kanshi. Saboda sinadarin da ke ƙwaƙwalwan shi wanda yake caji ya saɓa ma ƙa'ida yanda aka saba gani. Kamar a ce na sauran mutane bai wuce 1 cikin 10 ba, to nashi 10 ne. Kaga ya over ma akan Mutane.
over.
Ka fahimta? To wannan is nature, halitta ne Allah yake ma. Kuma shi Allah ba za ka je ka tambaye shi wannan musulmi ne, wannan mai bin addini Almasihu ne, wannan ba addini yake ba. A'a.
Kyauta ce na Allah.
Nostradamus, a ƙila mutane za su fi sanin shi da sunan Yawwa.
The man who saw tomorrow.
To ai kaga ba Yahudi ne. Kuma masanin ilimin taurari ne. Kaga kenan shi yana ba da labaruka, abubuwa da suke kaza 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 da za su zo su faru, kuma bisa ƙaddaran Allah su zo su kasance. To wannan shi Allah a wajen ɓangaren halitta, shi dai kai using ɗin abin da ya baka ta hanyar da ta dace. Amma kai ma da Allah ya sa sinadarin a jikinka baka iya sani. Ba kuma wai don ka fi wani ba, haka ya ga dama ya sa. Amma mutane su gane cewar a halitta daga Allah ne. Ka gane? Na taɓa baka labari, ina zuwa, na taɓa baka labari. Malam Abubakar Gumi wata rana Wani mutum ya zo ya ce masa matar shi ta haihu, bai da gero, ba ya da waye, ba ya da waye, ba ma ragon suna. Ka ji mutumin da aka bashi wata 9 notice saboda sakarcin Bahaushe. Wannan da Bahaushe shi ke da wannan sakarcin.
Haka ne.
Sai malam ya ce, to ni ma ba ni da duba, ya ce ba kuɗi, amma ka jira. Malam na ce ya jira, kawai sai ga manyan mutane sun shigo. Suka ce sun zo su gaida malam ne, lokacin Murtala ne babban kuɗi. Suka ajiye kuɗi fa dami dami, ɗauri na Murtala. Suka ce malam ya musu addu'a. Malam ya musu addu'a, suka ce to, suka ajiye suka tafi. Aka yi ban kwana da sai malam ya ce ina wanda matan shi nan ta haihu? Ya ce ga to ga kuɗin nan ka kwashe. Sai wani mutum ya fizze kuɗin, ya ce malam mu fa aka ce kwashe. Kai faɗi nawa ne kuɗin gero, kuɗin yaji, kuɗin waye, kuɗin rago.
Ina ruwan fadawa.
Duk aka yi aka farfada, aka yi estimate, aka bashi.
Amma shi da malam ya ce duk ya kwashe.
Ni ya ce ya kwashe. To mu lokacin ba mu yi aure ba, muna samari ne.
Kuna matasa, eh.
Ɗalibai ne mu, ba mu yi aure ba. To kaga da yin maganan da faruwan abin, kaga ɗan kamar walƙiya ne.
An daɗe. Ɗan lokaci Eh, haka ne.
Ka gani? To mun tafi wannan masallacin Sardauna Memorial College.
Na Angon Dosa ɗin nan.
To da ni da malam aka je aka buɗe masallacin. Shine chief launcher aka naɗa shi nan take, wai aka naɗa shi.
Shi marigayi Abubakar.
Da malamin Malam Umaru Sanda na Angon Kanawa.
Okay, Umaru Sanda, Eh, Allah ya ji kanshi.
Masanin taurari shi ma. To kaga tun da kai ne chief launcher, kai zaka fara ba da abun nan kenan. Malam wallahi ya duba nan a jihun gefe, ya duba ɗaya gefe, ya duba a jihun gaba, ba ko A'a, Malam Abubakar Gumi.
Babu shi Umaru Sanda. Okay.
Ba ko kwabo. Wani mutum mun zo da shi, sai ce da Allah ko yana da kuɗi ba ya ranta masa. Wani pastor ne, writer, yake cewa ya rubutu ya ce shi bai taɓa ganin mutum irin Abubakar Gumi ba. Mutumin da zai iya kiran kowane shugaban ƙasa ya zo gidan shi. Da malam na so da ya zama mai kuɗi na ɗaya ko na biyu ko na uku a Najeriya. Amma baya so. Kaga ma yanzu ma sai da ya nemi rance. To akwai irin waɗannan masu irin wannan baiwa da sauransu. Kuma na gaya maka Malam Ɗahiru Bauchi, lokacin da ake FRCN. Ni da ogana muka je mu ɗauki karatun da yake yi. To muka ɗauka, ba zan manta ba, ran Alhamis ne. Ana zafin rana. Za mu tafi, sai ce ogana ya ce ai ni abokin aikin shi, kuma bayan haka ina rubuta article. Kamar lokacin ina FRCN ina rubuta article.
Kana rubuta
Sai ya ce a ya ce to bari ma addu'a. Ya rinka zabga addu'a Malam Ɗahiru Bauchi a can falonsa na can ciki. Ya rinka zabga min addu'a, ya rinka zabga min addu'a, ya ce to duk duniya sai an ji ka. Ko ina a duniya sai an ji ka. Wannan abun ya faru bayan shekara wajen kusan 30.
Gashi.
Sannan sai abun ya zo ya faru. To ina ne ba a ji ni ba?
Gaskiya ne.
Eh?
Haka ne, ya tabbata.
To akwai irin waɗannan mutanen. To naturally ne, halitta ne. Don Malam Ɗahiru Bauchi yanzu in ya ce ma mutum Allah wadanka, in ya ce ma mutum Allah wadan shi, to wallahi zai lalace.
Inna lillahi.
Wallahi ka ji na ce mal ko ka fara ba zai yi. To saboda haka bakin malamai da kake ji ana ce guba ne, to guba ɗin ne.
To malamai, ku riƙa sa mana albarka don girman Allah. Eh, akwai malamai na social media za ka ji sun tafka wata. Don girman Allah ku riƙa mai yaran nan matasan Najeriya, matasan Arewa, ku riƙa musu addu'a, Ubangiji Allah ya shiryar da su. Ina ganin zai fi, tunda yau gashi an ce bakin ku guba ne. To ku mai da bakin Ayo to.
A ba fa su duk ba fa duka ba.
Eh, in baki ai in ka ce ai Hausa ne. In aka ce baki guba, to duk abin da ya faɗa Allah na iya amsa. Ko bad ko good, shine a fasaran maganan kenan yawa. To ku riƙa ce ma matasan nan masu ƙaryata ku, sai ƙarya kake malam, ku ce to Allah ya shirye su. Yawa.
Ballantana ma irin su irin manyan malamai irin wayannan.
To gaskiya.
Sai a hankali. Ka duba fa hukumar NASA, sai da suka aiko da Malam Umar Sanda ya rasu, sai da suka aiko mai takardar Saboda yana rubuta wata article, yana ba suna amfani da shi abin da ya shafi ilimin space.
ta'aziyya, yes. Space.
A gani?
Mun yi magana da kai, nace akwai malamin mu, Allah ya gafarta mishi, da wayansu wanda suke da rai, an ce suna bugun ƙasa. Me bugun ƙasa?
Ba bugun ƙasa suke ba.
To me suke yi?
Lissafi.
Eh, to me lissafi?
Lissafi shine za ka iya fitar da rabon gado ko kuma ka yi lissafin wasu abubuwa na activities ɗinka wanda bai shafi da alaƙa da addini ba.
Saboda da ƙasa fa suke su sun yi haka.
Yi lissafi ne, me bambancin rubutu da fensir?
To a wancan ba rubutun da muke, wani abu ne zaka ga suna.
A'a, nambobi ne ai. Ba nambobi ba ne? Ai nambobi ne ake lissafin shi ai.
Za su iya ce maka a watan Ramadan ya kama kaza ne, haka suna.
Yi to wannan lissafi ne, wannan ya halatta, ba haramun ba ne.
To masha Allah.
Amma a yi amfani da tauraro shine a yi duba da shi. Yanzu ma yi modernizing, a kwamfuta ma ana duba. Ba lissafi ba ne?
Eh, na gani a wayoyi ma ga software ɗin duk a waya.
waya ba Kwamfuta ba ne?
Yanzu ba a yayi da ƙasa, ba a ma yi da ƙasa.
Shin waya ba kwamfuta ba ne?
Haka ne.
It's computer, computerizing.
Eh, Eh.
To shine saboda haka wannan shine aka ce haramun ne. Domin in ya tsananta ma yana kaiwa, muka ce, zuwa ga kafirci.
Inna lillahi
Tauraro wannan da mutum malamai suke dogara da ita ko masu ilimin suke dogara da ita, halitta ne yadda ka san matsayin ɗan adam, ita ma bauta take.
Shi ma baiwa ce.
Rana da aka ce hydrogen da muke samu a yi ruwan sama, mu samu oxygen da muke shaƙa da sauransu, daga rana ne. In ba ranan fa ba kaga ba maganan hydrogen, ballantana a yi maganan ma a tanadi maganan oxygen, balle a yi maganan ruwan da za a sha. Ka gani? To baiwa ce.
Tsirrai su
To masana kimiyya suna cewa wai abin da rana take ɗauke da shi, sinadarin ganga abin nan biliyan 10, cikin biliyan 10 yanzu ba biliyan 5, abin da ya rage mata saura biliyan 5 ne. Wannan faɗansu ne, saboda Ƙur'ani ya ce mana kiyama ba za ta zo ba unexpected, la ta'tikum illa ba.
Amma ai ka taɓa faɗan wata magana da kana in muka zo ƙasa ƙasa gajerun surorin nan, inda Allah yake tambayan mutane, ku kalli saman da ne kaza kaza, ko ɗan abin da yake riƙe sama ya cinye abin nan da sauransu.
Ozone layer?
Yawwa, to sai kai magana ka danganta wancan da tashin kiyama, cewa yanzu abubuwan da muke sana'antawa da hannayenmu, right? Kaga a fasara irin ta da muka tashi da shi, wayan suna tunanin sana'ar da muke abin nan, kashe mutum, zina, shan giya da wayansu su fasaran su a nan yake. Wayansu kuma suka ce a'a, ai an yi a Qur'ani ya wuce ka tsaya da shi guri ɗaya. In muka duba a zamani yanzu, masana'antu da suke fitar da iska da sauransu, yana zuwa can yana cin wannan ozone layer ɗin ne, kaman gara ne haka, in ya gama cin ya rufe, ai kaga faɗowa zai yi. To sai ka danganta wancan maganar da wannan aya da abin nan. Ban san ko za ka iya tuna me nake nufi.
Eh, waja'alna samaa saqafan mahfuza, Allah ya ce mun sanya kariya a saman duniyan mu. Saboda haka da aka yi saman can ka fita orbit, to aka in ka fita orbit, to an sa kariyan a nan. To idan da ba wannan kariyan, to rana za ta dumfaro duniyar mu ne direct, kuma za ta ƙone duniya.
Saboda haskenta da zafin.
Yawwa, da zafin.
Amma wancan shi ya rage.
Yawwa, saboda shi yake tacewa ya bada quantity capacity wanda zai zo mu yi amfani da shi.
daidai abin da muke so, eh.
Ɗaya kenan. Na biyu kuma, shi ozone layer da ya sa mana with magnet, tare da magneta, su ne suke sa a yi ruwan sama ma shi ozone ɗin. Idan babu ozone ɗin, to ba za a yi ruwan sama ba. Kaga duniya za ta mutu kenan. To su NASA, American scientist, sun ce 2005 and 6 and 7, suka ce abin da ke cin ozone ɗin ya yi ragu, amma kuma an duba siyasa ne. Saboda haka tun 2001, tun 1971 aka ce ya ci kaman girman ƙasan America a South Pole na duniya. To wannan ƙere-ƙeren da ake yi, sinadaran, akwai wani sinadari wanda idan an technology ya yi ca, shi zai sa ya huce nan take. Ana ce mai sinadarin ferilium. To wannan sinadarin ferilium da masu technology suke amfani da shi, in ya tashi sai ya tafi ozone direct yake tafiya.
To sai je lalata ozone ɗin. To saboda haka yanzu ozone ɗin in ya riga ya zo ya cinye, za a zo a waye gari fa ba za a yi ruwan sama ba. Sannan rana za ta dumfaro duniyar mu direct. Saboda haka duk abin da za a shuka zai zama sankara. Ka san sankara?
Wuri ya bushe ba.
A'a.
To me sankara?
Sankara kamar a shuka amfanin gona sai ya zama wani tsutsa ya shishiga ko wani abu ya affecting, ya lalace. Kamar a Kaduna ba shekarun bayan nan citta ta ƙwari sun ɓata.
Ƙwarai ko, a nan Kaciya, eh.
Yawwa. To irin wa'annan su ne. To duka amfani, ba citta kawai ba, duka amfanin da za a yi na gona sai ya zama sankara gaba ɗaya duk ya lalace. Shi ne kamar abin da ya shafi kamar kansa kenan nasu. Duk sai lalata amfanin gona. To abin da aka shuka duk ya lalata. To ina za a samu abinci? Kaga mutuwa za a yi ta yi kenan. To abu in ozone ya lalace, abin da zai faru kenan. Sannan bugu da ƙari, akwai halittu da suke zuwa da from outer space, daga wajen duniya, ka fita orbit. Duwatsu wanda suke ba akwai wasu duniyoyi a cikin many planets, ƙananan duniyoyi suna nan tsakanin Mars da Jupiter suna yawo. To wani lokaci suna barin direction su taho duniyar mu. To in suka zo za su shiga duniyar shi, pieces ɗin shi fata-fata da Ozone.
wannan ozone ɗin.
To idan ya zama weak, ba zai iya ba.
Sai ba su faɗo.
To direct kawai za su rigo. Idan 10 suka faɗo.
Ma ka yi magana cewa akwai inda Allah ke cewa wannan duwatsu da suke wurin, kuna so mu bar su.
Ya aw amintum man fis sama an yaksifa bikum al-ard fa idza hiya tamur. Kun yadda abin da ke yawo a sararin samaniya ya rikito duniyar ku sai ga duniyar ku ta
To kamar wannan magana da kake.
Eh, to wannan shine zama ƙarshen alaman tashin kiyaman kenan zai zo. Saboda haka idan aka ce irin wayannan ozone ya daina aiki, idan kaman 10 suka faɗo Afirka, za su tada Afirka. Ka gani? To saboda haka ta hanyar da haka kenan za a yi tashin kiyaman duniyan ɗin kenan.
Allah sa mu cika da imani.
Amin.
Saboda yanayin lokaci, akwai tambaya da zan maka guda ɗaya. Ya shafi addini ne, amma kuma yana daidai da wani abin da muke a wannan. Ɗazu ai mun yi wata magana da na tambaye ka fassaran abubuwan da kuke aikatawa da hannunku. Wasu sun fassara hannu ne wannan na physical, wasu kuma suka ce a'a, abin da kuke sana'antawa a kamfanoninku wanda shi yake abin da sauran. So now akwai fassarar da malamai suka akan wani hadisi, ban san ingancin shi ba, cewa wanda Allah ya bashi tsawon rai a cikin ku zai ga saɓanin abubuwa da makamantan. Wasu suka ce za a samu kilafa ne a fahimta na malamai da wasu suka ce a'a, za a ga abubuwa ne da ban mamaki wanda zai wuce hankalin mutum. Ban san wanne ne fassarar da za mu iya ɗauka a ciki ba.
A'a, na wuce hankalin mutum shi ne.
Ba kilafa na malamai ba, ba saɓanin fahimta na malamai.
ai Gaba ɗaya da saɓanin malaman da sauran activities ne ai gaba ɗaya. Shi addini ma ba activities ba ne? Ai duka activities ne zai caccanja, ya caccanja, ya caccanja.
Kamar abubuwan da muke gani kenan yanzu, abubuwa na zamani na web 3 suna ta shigowa, ana abubuwan da baka tunani ma, wanda ma zai tafi da hankalinka.
To ina zuwa da kace cewar America suna da Turawa, musamman America, za su yi zooming. Kamar yanzu da muke program ɗin nan, America za su yi zooming su ga lokacin su gamu ga muna program. To wannan ba canjin ci ga sabanin ba ne?
Canji, Wannan ka ga mishi ma ba zai wani ma ka ga mishi ba zai tala tafi tsafi ne.
Abin da aka sani. To kana ina da Kaddafi suka ja mai kunne ya ƙi ji. Yana bayan gida yana wanka, suka yi zooming, suka turo mai, suka nuna mai, yanzu ba kana bayi kana wanka ba?
Ƙwarai, mu ma mun ji wannan labarin.
Eh, amma labarin tabbas ya true ne, confirm ya faru. Kuma da suka zo, akwai lokacin da suka rikito masa daga can fa, suka aiko musu wani missile. Allah dai ya sa kwanan shi na gaba a wancan lokacin, yar shi ta mutu a ciki da wasu masu tsaron shi sun mutu a ciki. Ka gani? To saboda haka mutane suna kuskure, wai sai su rinka zagin America, sai su rinka zagin America. Ai ba wai zagin America za ku rinka yi ba, ku yi abin da ya dace wanda Allah ya ce ku yi.
Shine zaman ku lafiya.
Ita America zamaninta ne. Yanzu da nake gaya maka cewar har yanzu fa America ita ce super power a duniya. Waye ba ta daman da ta zama super power?
Allah.
To kuma ka zo kana ta zagi
Tunda dama shi yake ba da mulki, ai zama super power mulki ne. Ko kuma kana da littafin a hannunka da yace mu muke ba da mulki, ran da ya ga dama kuma shi ya amshi mulkin a hannunta.
Saboda To saboda haka yanzu kaga ita America ilimi ta tattara baki ne da sauran abubuwa, ta tattara ilimi na duniya, har yanzu ba mai ilimin ta ba.
Shikenan, an wuce gurin.
Dalilin shine ita ta ce ba ta da aboki permanent.
Okay. Gaskiya.
Abokin gabanta zai iya koma abokinta, abokinta zai iya koma abokinta.
Ai ga ƙasashe da yawa nan mun gani.
Iran ɗin nan Iran ɗin nan kwanakin shekarun baya da suke gaba da America, wanda suka zo suka yi ta ƙara mai na duniya a lokacin, kuma ta ƙara musu.
lele,
Saboda haka wani ta ɗauko wani hadisi ne ta amfani. Annabi ya ce habib habibuka hauna ma asa an yakuna baghidaka yawma ma. Abokinka ka rinka abokantayya da shi gradually gradually, wata rana in kai wasa zai zama maƙiyinka. Maƙiyinka ka yi ƙiyayyen gradually, ba wai ka wuce gona da Wata rana zai koma maki.
Karka tsananta.
Shi ne fa ta point ɗin fa da America ta ɗauka ke. Ku kuna nan jahilai, ku kuma malamai ne, ita kuma gaci ma ta fi ku sanin ma abin da yake. Kuna zagin ta.
Allah shi kyauta. Masu kallon mu, saboda yanayin lokaci zamu dakata nan. A shirinmu na gaba na so akwai wani bayani da muka taɓa yi cewa bayan wannan duniya ɗin da muke akwai wata duniya, har ka bada misali za a iya samun wani Salisu Umar ɗin ma a wata duniya mai kama da ni, mai komi na da ban san ko ka tuna ba da makamantansu. Ina ganin shiri na gaba za mu ɗauko wannan topic ɗin in Allah ya so ya yarda. Kuma aka ce kowane mutum ɗaya yana da mai kama da shi kusan ko 11 ne ko abin nan, akwai tendency yiwuwa za ka iya haɗuwa da mutum ɗaya a rayuwanka, ba dole bane, amma akwai yiwuwa ne ka gan shi ka ce, "Iko Allah, wani kamar ni," ko kuma wani ya ce maka, "Ai na ganka a guri kaza," ka ce, "A ni fa ba ga abin nan," da sauransu. In Allah ya so da a shirin gaba za mu tattauna akan wannan. A madadin Abdulrashid Rabi'u Rigasa wanda ya sada mana ku, Salisu Umar ke cewa a cigaba da kallon Salinga TV a kowane ɓangare na social media ɗinmu, ana subscribing ɗin channel ɗinmu, ana share ɗin videos ɗinmu, ana commenting. Mun gode.